Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya yi tuntuɓe ya faɗi na ɗan lokaci a ranar Talata a Ankara, babban birnin ƙasar Turkiyya. Lamarin ya faru ne yayin da Shugaba Tinubu ke tafiya tare da Shugaban Turkiyya Recep Tayyip Erdogan a lokacin tarbar da aka shirya masa. Tuni bidiyon ya karaɗe shafukan sada zumunta, duk da yake ba a iya ganin abin da ya sa ya yi tuntuɓe a lokacin ba. 'Yan bindiga sun sanya kuɗaɗen fansa da suke so a ba su kafin sakin masu ibada a coci da suka sace a Kaduna. Mai unguwar Kurmin Wali Ishaku Ɗan Azumi ya bayyana cewa 'yan bindigar da suka sace kusan masu ibada 177 sun buƙaci a biya Naira miliyan 250 tare da babura 20 domin sakin su. Jaridar Vanguard ta ce Ishaku Ɗan Azumi ya bayyana hakan ne a yayin da yake zantawa da manema labarai ta wayar tarho. Jam'iyyar APC a jihar Zamfara ta musanta raɗe-raɗin da ke yawo cewa jagoran 'yan bindiga Bello Turji mamba ne na jam'iyyar, tana mai cewa katin ɗan ta'addan da ake nunawa a kafafen sada zumunta na bogi ne. Jam'iyyar ta bayyana cewa haɗa katin bogin wani yunƙuri ne na ɓata mata suna da karkatar da hankalin jama'a daga yadda ake gudanar da rijistar sabbin mambobi ta hanyar yanar gizo. Mai magana da yawun APC a jihar Zamfara, Yusuf Idris ne ya bayyana hakan a wata sanarwa da ya fitar ga manema labarai, inda ya ce jam'iyyar ba ta da wata alaƙa da katin da ake dangantawa da Bello Turji. Yayin da ake ci gaba da murabus a gwamnatin Abba Kabir Yusuf na jihar Kano, shugaban hukumar ba da tallafin karatu ta jihar Kano Dr. Hamisu Musa Gambo Ɗanzaki ya yi murabus daga muƙaminsa nan take, tare da bayyana biyayyarsa ga tafiyar Kwankwasiyya. Wannan na cikin wasiƙar murabus da Hamisu Musa Gambo ya aika wa gwamnan jihar Kano ta hannun sakataren gwamnatin jihar ranar Talata 27 ga watan Janairun 2026. A cikin wasiƙar, Ɗanzaki ya bayyana cewa sauye-sauyen siyasa da suka faru a jihar, musamman ficewar Gwamna Abba Kabir Yusuf daga jam'iyyar NNPP zuwa APC ne suka sa ya ɗauki matakin ajiye muƙaminsa. Ya ce tafiyarsa ta siyasa da biyayyarsa sun ta'allaka ne ga jam'iyyar NNPP da tafiyar Kwankwasiyya a ƙarƙashin jagorancin Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. An tabbatar da mutuwar mahaifin kyaftin ɗin tawagar Super Eagles ta Najeriya, Wilfred Ndidi, sakamakon hatsarin mota da ya rutsa da shi a Delta. Ƙungiyar Besiktas da ke ƙasar Turkiyya ta tabbatar da aukuwar lamarin a wata sanarwa da ta fitar domin jajantawa ɗan wasan Ndidi. Daily Trust ta rawaito cewa haɗarin ya faru ne a garin Umunede, daga bisani aka garzaya da shi asibitin Agbo, amma likitoci suka tabbatar da cewa rai ya yi halinsa.